Yauwa, Allah ya haɗa ni da kai, ba mai raba ni da kai sai Allah.
Hajiya, me ya faru?
Wannan da kake ganin sa, kuɗi na na tattara na bashi, zai yi min biza zuwa umara, yana ta min yawo da hankali.
Cika shi hajiya, laifin ku ne. Wallahi wannan dai ko haya yake da mota, wallahi ba zan hau motar wannan ya tuka ni, saboda ai ba a nutse yake ba.
To ai lumbu lumbu ne, bai nuna min wannan irin abun ba.
Wannan yake ce?
Ya tace ga ta nan.
Ku to, ku to mu je.
Yauwa, ga bakin nan.
Ok, su ne wannan? Ba matsala, ku shigo.
Gobe ne tafiyar taku insha Allah. Za mu tura da mota ta je ta ɗauko ku a location ɗin inda kuke ta kai ku airport insha Allah. Mun gode.
Hajiya, bakin ciki ya ƙare. Wannan kamfanin da kike ganin sa, Doha Travel and Tours, ciki lafiya baka lafiya. Za su yi miki biza ta zuwa umara, ta zuwa aikin haji, ta Qatar domin shaƙatawa. Sannan ina magana idan kuka tafi aikin haji ko aikin umara, a je a zube ku a bakin hotel ku ta jiran wanda zai zo, ejan ya zo ya baku masauki ku je ku kwanta. To wannan kamfanin shi masaukin shine yake jiran ka ka je. Suna da motar da za a ɗauke ka daga inda kake a kai ka iyakon. Duk faɗin duniyar nan da kika sani, ƙasar da kika sani, suna yin bizar ta.
Yanzu kan muka yi dace.
Private jet charter sai a Doha, Doha gida gida. Kamfanin da biyan buƙata a take yanke. Doha Travel and Tours gida.
Doha Travel and Tours.
Doha Travel and Tours.
Adireshin mu muna nan a cikin garin Abuja.
Suite L5, First Floor, Alibro Atelier Mall, Utako District, Abuja.
Ga nambobin wayanmu nan kamar haka.
Ai tafiya da alkhairi ya fi armashi.
Malamin mata, malamin mata.
Mama na mai bucket, mama na mai desire, mama na mai bucket, mama na mai desire. Mama na mai koko, mama na mai koko, mama na mai kosai, mama na mai bucket, mama na mai desire.
A Malam Sani.
Kowane irin mutane ne ku ne wai? Duk abin da za a gaya muku na gidan duniya, ko abin da za a gaya muku daban, abin da za ku yi daban. Wace rayuwa ce wannan? Me na gaya miki, ba ta ne ki zo da riga da wando ba ne?
Wai gani ne malam, riga da wandon, ta ya zan sa riga da wando da rana ta Allah, ba club zan je ba.
To kin san kina zuwa kulab, kulab din mu ne aka raina mu, ba za a zo da wannan din ba kenan. Kar ki ga muna cika muku magana, muna gaya muku sharaɗi, ba yin kanmu ba ne. Mutanen ne me mun zafi da ke da wani riga da wandonki? Mutanen ɓoye ne suke da buƙatar hakan saboda aikin da za a yi miki.
To ai club ɗin shi ma da nake zuwa ba da rana ba ne malam, da dare ne, kuma shi ma satar hanya nake, idan kamar in na je gidan su ƙawata ko biki ta can sai in samu in je. Amma kuma yanzu da rana ya za a yi a ce in sako riga da wando?
To yanzu misali, kin san na gaya miki sharaɗi, a sharaɗin da suka bayar akwai magana kwana a nan.
Ai kwanan ba damuwa ba ne tunda ai akwai matarka a gidan, ko tana ciki?
Ba me, wace magana banza kike ne? Har kike min wani tashin tashina san a sani gaida uwar miji a kasuwa. Kike min wani maganar matata. Can kulab ɗin da kuke zuwa da matarku kuke kwana? Ko kuma a sai kin mun bincike? Ni me mun zafi da ke? Mutanen ɓoyen ne suke da buƙatar wannan. Ina ruwanki in matar ta tana nan a gunta zaki kwan? Kuma maganar da kika ga ba sai kin zo kin kwan ba, an yi miki tsimi. An baki ƴaƴan kabewa kin ci. Dole sai kin ci ƴaƴan kabewa. Idan ya ratsa ki wannan abin shi ba so kike babanki da kin ce ya baki kuɗi ya baki ba. To ƙarshe ma akawun ɗinsa sai ya koma hannunki gabaki ɗaya.
Haka nake so.
To kuma to in ba a gaya miki sharaɗi ba, a haka za a yi aikin? In haka ne kawai a ce ki je, ba buƙatar ki kike so ta biya ba ne? To su ma aljanin sai buƙatar su ta biya. Kuma ba aljanin ai su mutanen ɓoyen ni ɗan ne zaki ganni kawai a tsaye kusa da ke, kar ki ce da aljanin zaki kwana, ni ne.
Malamin mata mu ƙaurace shi.
Kai kuma malam?
Ke kin isa ki ga aljani? Kin isa ki ga aljani? In ba ke ba zan yi aikin ki ba ma da Allah.
Haƙuri, ni ba wai Ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Kai ba zan ba. Za ki rantse min da Allah tunda kike baki taɓa kwanan hotel ba?
Ai kamawa take.
To wannan din ma kama ta yi. Duk yawon da kike zaki ce Daidai kike?
To daidai.
Ko sai na yi wa duniya bayani?
Ni fa malam duk ba tashin tashina nake so ba, aiki fa na zo kama.
To aikin ki tsaya a yi miki aiki. Za a yi miki aiki.
To ko kai fa.
To ki je ki dawo goben.
To Allah ya kai mu.
Kuma ba na son surutu. Yawwa, da sharaɗi ina so in gaya miki wani abu. Kar ki zo nan gun ki kwana, asiri ya je ya toni ki gaya wa iyayenki a nan kika kwana. Wallahi duk yayin da aljanu suka yi fushi kika je kika bayyana wa duniya nan kika kwana, suka ritsa ki, billahi lazi za su kwakwale miki hanci.
Insha Allahu ba wanda zai zo.
Ta ko su yanke ƙwaya ɗaya.
Me za su cire ɗaya?
Wani abu. Su bai miki wari ɗaya. Jiki. Sai a fara tsumin. In an yi tsumin kika zo kika sha tsumi shikenan.
To.
Ba na son surutun banza. Kin ji?
To.
Duk iskancin ku baya tashi sai in an nuna za ku kwana, kowace sai ta zo da iyayenta.
Malamin mata.
In suka cire miki ƙwaya ɗaya suka baki da ɗaya ba kenan ba. Shikenan duk inda kika zauna a cikin ƙawayenki shikenan. Sai dai a riƙa ce ma me ɗaya ce? A rasa ma me aka yanke din. Yawwa, dan kar ki je ki zo ki kwana a nan ta tashi kuma ki ce nan ne. Dan in aljani suka yi fushi za su cire miki ido.
Muje, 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 kai shi mana da. Muje. Action.
Yawwa, saboda haka in kika sake ta tashi kika ce a nan kika kwana, wallahi idan aljanu suka kwakwale miki ido ba ruwana.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Action.
Dan ba ruwana.
Sai an jima.
Za ki ce masa me za su jira. Wani waje ma. Muje, action.
Dan wallahi ina gaya miki.